Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da dawowa cikin Arewa Expand Python Course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta wato Python cikin harshen Hausa. A yau a cikin lecture ta shida za mu koyi wani muhimmin abu a Python, for loop da kuma while loop. Wannan darasi yana da matuƙar amfani musamman idan kana so ka maimaita wani aiki a sauƙaƙe. Kuma muddin kana so ka gina wani project da Python, sai ka yi amfani da for loop. Very good. Menene for loop? Loop a cikin Python yana nufin maimaita wani aiki fiye da sau ɗaya har sai an gama ko an cika wani sharaɗi. Very good. A Python muna da for loop, muna da while loop. So menene for loop? Ana amfani da shi don duba ko gudanar da aiki a jere kamar jerin sunaye, lambobi, haruffa da dai sauransu. Misali, ka rubuta for i in range 1 6, sai ka sa colon, sai ka yi print i. Very good. So a nan gurin i, wannan i ɗin variable ne, variable shi muke kira da variable loop. So range kuma function ne. So idan baka manta ba, na ce a Python idan za ka yi Python kai yana irga ne daga 0 zuwa adadin abin da ka ce. Misali, a wannan 1 to 6 ɗin nan zai fara ne daga 0, sai ya ce 1, 2, 3, 4, 5. So a iya 5 zai tsaya, ba zai sa wannan 6 ɗin ba saboda ya sa 0 a farko. Very good. Print i. So shi kuma wannan i ɗin zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya printing. Very good. So mu danna alamar run. Nice one. So kamar yadda kake gani a terminal ya nuna 1, 2, 3, 4, 5, amma kowanne a new line. Very good. So mu je wani misalin, ka rubuta sunaye equal to Ali, sai ka sa Zainab, Umar. So kamar yadda kake gani, wannan list ne. Sannan list ɗin, a cikin list ɗin menene a cikin list ɗin? Ali, Zainab, Umar. Wannan Ali da Zainab da Umar ɗin menene wannan? String ne. Saboda idan ka yi refreshing ɗin memory ka, za ka tuna cewa duk abin da ke cikin quotation, either single quote ko double quote, so wannan abin shi muke kira da variable. Very good. Sai muka ce for i, sorry, for suna in sunaye, print suna. So a nan gurin suna ɗin nan shi ma variable loop ne. So zai ɗauki waɗannan sunayen ɗaya bayan ɗaya ya printing ɗinsu. Very good. So mu danna alamar run. Nice one. So kamar yadda kake gani a terminal, shi ma ya nuna Ali, Zainab da kuma Umar, kowanne amma a new line. Very good. So mu koma while loop. Menene while loop? A taƙaice ana amfani da shi idan baka san sau nawa za ka maimaita aiki ba, amma kana da sharaɗi, condition kenan. Very good. Misali, s equal to 1, while s less than or equal to 5, print s, s plus equal to 1. Very good. So bari in ma bayani dalla-dalla yadda za ka fi ganewa, domin wannan yana da matuƙar amfani, ya kamata ka tsaya ka fahimce shi. Very good. So s equal to 1, s equal to 1. So wannan shine matakin farko. An ƙirƙiri variable mai suna s kuma an ba shi kimar 1. Very good. While s less than or equal to 5. Very good. So wannan sharaɗi ne na loop ɗin. Very good. Wannan sharaɗin loop ne. Sannan wannan yana nufin yayin da s yake ƙasa ko yayi daidai da 5, a ci gaba da gudanar da abin da ke cikin loop ɗin. Idan s ya fi 5, ya yi sama da 5 kenan, to loop ɗin zai tsaya. Very good. Print s. So wannan daman na san ka san shi. Wannan yana nufin a nuna kimar s a terminal in an yi running ɗin code ɗin. Very good. So s plus equal to 1, s plus equal to 1, wannan yana nufin a ƙara 1 a kimar s bayan kowane zagaye. Misali, da farko s equal to 1, sannan ya zama s equal to 2, sai ya zama s equal to 3, har sai wannan sharaɗin har sai ya kai shida. Very good. So a taƙaice loop zai buga lambobi daga 1 zuwa 5 saboda ya fara daga s equal to 1 kuma ya ƙara 1 bayan kowane zagaye. Ya tsaya ne lokacin da s ya kai shida. Saboda me? Saboda 6 greater than 5. Very good. So mu danna alamar run. Very good. So kamar yadda kake gani a terminal ya nuna 1, 2, 3, 4, 5. Very good. So amma kamar yadda kake gani, kowanne shi ma ya fito a new line. So wannan kenan. So abin lura, idan baka sa s plus equal to 1 ɗin nan ba, Ko baka gyara variable ɗin da kyau ba, while loop na iya shiga infinite loop. Ma'ana zai ta printing ɗin abin da ka sa, zai dinga printing ɗin abin da ka sa ba iyaka har sai space ɗin laptop ɗinka ya cika. Very good. Misali, bari in bada wani misalin yadda za ka fi fahimta. Misali, mu rubuta s equal to 1, while s less than or equal to 5, print s, kamar yadda kake gani na rubuta ɗin nan. So misali, idan ka duba a nan, za ka ga ba mu sa s plus equal to 1 ba kamar wanda muka yi a baya. Very good. So mu yi running ɗin code ɗin mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani a terminal, gashi nan sai printing ɗin 1 1 yake yi ba ƙaƙƙauta. So zai ta printing ɗin 1 ne ba iyaka ko har sai memory ɗin wayanka ya cika ko laptop ɗinka ya cika. So wannan kenan a taƙaice. So wannan kenan a taƙaice. So yana da kyau ka je Telegram channel ɗinmu ka yi wannan ɗinmu, saboda wannan bayanin a rubuce kamar zai ɗan fi, sai ka ɗan fi ƙara fahimta sosai. So a Telegram channel ɗinmu muna ɗora duk wani code da muka yi amfani da shi a cikin lecture mu. So yana da kyau ka je Telegram channel ɗinmu, za mai suna, kai searching Arewa Expand, so za ka gan shi ya fito, kai ka wannan ɗinmu. So duk wasu lecture da muka yi muna ɗan ɗora code ɗin, za ka yi kwafi kawai, sai ka je ka yi pasting, kai ma ka gwada, sannan kai ma ka yi wasu abubuwan su da suka dace. Very good. So wannan kenan a taƙaice bayani akan loop. So daga ƙarshe, kar ka manta da mana subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku wannan lecture. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora lecture ta gaba. Sannan ka mana share ga 'yan uwa da abokan arziki, musamman masu sha'awar fara koyon coding cikin harshen Hausa. And then kar ka manta, akwai ƙaramin project da muke yi wanda zai ƙara sa ka ƙara fahimta akan wannan lecture. So duk lecture da muka yi muna yin ƙaramin project. Wannan project ɗin za mu muna ɗan ƙirƙirar wani abu ne domin ka ƙara fahimta sosai akan lecture da muka yi. So very good, sai mun haɗe a lecture ta gaba.